Masu kallo da sauraronmu, barkanmu da wannan lokaci, ga labaran duniya tare da ni Zainab Salihu Yabagi. Hukumar jin daɗin alhazai ta Najeriya NAHCON ta bayyana cewa ta kammala jigilar maniyyata 32,549 zuwa ƙasa mai tsarki domin gudanar da aikin hajjin bana na shekara ta 2025. Wannan adadin ya wakilci kashi 79.1 na jimillar maniyyata da ake sa ran za su sauke farali daga Najeriya. Wata sanarwa da mataimakiyar daraktan watsa labarai ta NAHCON, Fatima Sanda Usara, ta fitar ta ce, an cimma wannan nasarar ne ta hanyar amfani da jirage 79 tun daga ranar 9 ga watan Mayu, lokacin da aka fara jigilar maniyyatan. Rahotanni sun nuna cewa jimillar mutane 42,000 daga cikin 'yan Najeriya ne ake sa ran za su halarci aikin hajjin bana. Usara ta kara da cewa jihohi da dama sun kammala jigilar maniyyatansu, ciki har da jihar Adamawa da Filato, yayin da wasu jihohi ke da sauran jirgi guda kacal da za a kammala a yau Laraba. Kuma ba a samu jinkiri ko soke wani jirgi ba tun daga lokacin da aka fara jigilar maniyyatan. NAHCON ta gode wa maniyyatan da kuma al'umma baki ɗaya bisa haƙuri, addu'o'i da goyon baya da suka nuna mata, tare da jaddada ƙudurinta na ganin kowane ɗan Najeriya ya gudanar da aikin hajji cikin kwanciyar hankali da nasara. Gwamnatin tarayya ta nuna rashin jin daɗinta kan yadda kamfanonin rarraba wutar lantarki ke gudanar da ayyukansu a masana'antar samar da wutar lantarki a Najeriya. Ministan wutar lantarki Chief Adebayo Adelabu ne ya bayyana haka a wani taron horarwa na kwana 2 da kwamitin Majalisar Dattawa kan wutar lantarki ya shirya. Ya ce kamfanin Disco na kawo cikas da ƙoƙarin da gwamnati ke yi na gyaran harkar samar da wutar lantarki. Adelabu ya bayyana cewa ana shirin janyo masu zuba jari don gyara hanyoyin sadarwa na lantarki domin rage yawan matsaloli da ke faruwa, kuma kashi 70 cikin 100 na kuɗin da kamfanin Disco biyu a Lagos ke biya na nuna cewa sun fi sauran yankunan na arewaci ingancin kayan aiki da tsari. Daga ƙarshe ya roƙi Majalisar Tarayya da ta ƙarfafa dokokin da za su kare kayan aikin samar da wutar lantarki daga barna, yana mai jaddada buƙatar ingantattun matakai doka don tabbatar da zaman lafiyar harkar wutar lantarki a Najeriya. Hukumar da ke yaƙi da cin hanci da rashawa ta Najeriya EFCC ta miƙa ƙadarorin gidaje 753 da aka gano suna da halaƙa da tsohon gwamnan Babban Bankin Najeriya Godwin Emefiele ga ma'aikatar gidaje da ci gaban birane ta tarayya. Gidajen da suka mamaye fili mai girman murabbi'in mita 150,500 da suka ƙunshi bene da wasu nau'ikan gidaje daban-daban an karɓe su ne bisa umarnin ƙarshe na ƙwace dukiya da mai shari'a Jude Onwu Egbozi na babbar kotun Abuja da ya bayar a ranar 2 ga watan Disamban bara. Yayin miƙa ƙadarorin, shugaban EFCC Ola Olukoyede ya sake jaddada ƙudurin hukumar na ganin dukiyar da aka karɓo daga haramtattun hanyoyi tana amfanar da jama'a yadda ya kamata. Ya ce miƙa wannan dukiya ga gwamnati alama ce ta jajircewar gwamnati wajen yaƙar laifuka da suka shafi durƙushewar tattalin arziki da rashawa a ƙasar nan. Hukumar labarai ta Falasɗinu Wafa ta ce akalla mutane 20 ne suka rasa rayukansu tun daga safiyar ranar Laraba a zirin Gaza, ciki har da yara ƙanana, sakamakon sabbin har-haren da Isra'ila ta ƙaddamar. Wafa ta ruwaito daga majiya a asibitin Gaza cewa an kai har-haren ta sama a yankunan Jabaliya da Dir Albala da kuma kusa da Khan Yunis a kudancin yankin. Ana ci gaba da samun rahotannin mutuwa a kullum daga wannan yanki da ke bakin teku bayan da Isra'ila ta kaddamar da wani sabon farmaki babba tun ƙarshen makon da ya gabata.
An fara rikicin ne tun daga ranar 7 ga watan Oktoban shekara ta 2023, lokacin da ƙungiyar Hamas da wasu suka kai hari kan Isra'ila, inda suka kashe mutum 1,200 tare da yin garkuwa da kusan 250. Isra'ila ta mayar da martani da farmaki mai tsanani wanda ya zuwa yanzu ya kashe fiye da mutane 53,000 a Gaza. Ƙarshen labaran kenan tare da ni Zainab Salihu Yabagi. Za ku iya kallon wannan labaran da ma wasu labaran namu a shafukanmu na sada zumunta akan Facebook, Instagram, X, TikTok da kuma YouTube channel ɗinmu akan JKD Media da kuma JKD Media underscore.